Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Na ƙasashen nan guda uku da suka haɗa gwiwa, ga ɗan takaitaccen rahoton da muka haɗa a kai. Wata tawaga ce ta wannan kwamiti wanda take a ƙarƙashin ministan harkokin waje Malam Abdullahi Diop, wanda suka kawo ziyarar zumunci a birnin Yamai, da suka sadu da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, a ranar Juma'ar da ta gabata da safe. A yayin wannan haɗuwar da wannan tawaga ta miƙa wani kundi da ke kumshe da zance na wajen sabon tsarin haɗin gwiwar ƙasashen nan na yankin Liptako Gurma domin nuna goyon bayansa na kwamitin haɗin gwiwa na yankin Sahel AES. Bayan birnin Yamai, tawagar ta ɗunguma a tare da mambobin majalisar ceton ƙasa CNSP ya zuwa ƙasar Burkina Faso, inda suka samu karɓuwa zuwa ga Kaftan Ibrahim Traore, shugaban wucin gadi na ƙasar Burkina Faso. A nan ma sun miƙa mashi wannan kundi na sabon tsarin haɗin gwiwar na AES, ƙungiyoyin wato ƙasashen yankin Sahel, inda ya rattaba hannu a kai. Daga bisani an rufe ziyarce-ziyarcen ne na tawagogin ƙasashen guda uku, sun isa su kuma a ƙasar Mali, inda suka gana da shugaban ƙasa na wucin gadi na ƙasar ta Mali.